Ne mai kaɗan kurin mai karewa.
ثم إلينا مرجعهم.
Sannan kuma su kuma yana gare mu ne.
ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون.
Sannan za mu ɗanɗana musu azaba mai tsanani saboda abin da suka suna aikatawa na kafirci. Ci gaba.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاؤكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون.
To ga wata mu'jiza wanda annabi Nuhu ya fitar ya nuna wa mutanensa. Daga cikin mu'jizozinsa ya gwada musu cewa duk da suka kai da ƙarfi da sharri da makirci ba za su iya kashe shi ba. Shine yake cewa Allah yake cewa watlu alaihim naba nuhin, ka karanta wa mutanenka ya Muhammad labarin annabi Nuhu. Idh qala liqaumihi, lokacin da ya faɗa wa mutanensa, ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, in kana kabura alaikum maqami, idan zama na cikin ku yayi muku girma ba ku son zama da ni don ina karantar da ku ayoyin Allah, wata zakiri idan wa'azi da nake muku game da ayoyin Allah ba kwa so, fa alallahi tawakkaltu, ni fa ga Allah na dogara. Fajmi'u amrakum, duk irin al'amarin ku da kuka sani na sharri da makirci da shirka ku tattara su gaba ɗaya, wa shurakaakum, da ku da ba ma kukan ku ba, da ku da ainihin gumakan ku, ku haɗu gaba ɗaya ku kulla makirci. Thumma la yakun amrukum alaikum gummatan, sannan kada wani al'amari na bakin ciki ya kasance tare da ku waje game da sha'ani na. Thumma qudu alayya, ku kashe ni kawai gaba ɗaya, duk abin da kuke iyawa ku yi da ni, wala tunzurun, ka ku shaurara mini.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر.
Fa in tawallaytum, in kuka kawo da kai gabanin imani, fa ma sa'altukum alaihim, fa ma sa'altukum min ajrin, wannan wa'azi da nake muku, karantar da ku ayoyin Allah da nake yi, ban tambaye ku lada, ban ce ku bani ijara ba.
إن أجري إلا على الله.
Lada na baya wajen kowa, a wajen Allah yake.
وأمرت أن أكون من المسلمين.
Kuma ni kaina an umarce ni in zan daga cikin musulmai.
فكذبوه.
Sai muka karyata shi.
فنجيناه.
Sai muka tseratar da shi.
ومن معه في الفلك.
Da waɗanda suka yi imani tare da shi a cikin jirgin ruwa.
وجعلناهم خلائف.
Sai muka sanya su suka zama wato khalifa a bayan ƙasa.
وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا.
Sai muka nutsar da waɗanda suka karyata ayoyinmu bi tufana da tufan.
فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Amma na fa'atuhum quwwatu, wato ƙarfin su bata amfana musu komai ba, wala shurakahum, haka nan wato gumaka da suke bauta musu ba su amfana musu komai ba. Fanzur, Allah ya ce to ka duba maka gani, kaifa kana aqibatul mundirin, yaya ƙarshen waɗanda aka yi musu wa'azi da ayoyin Allah suka ki.
ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم.
Sannan sai muka aiko waɗansu manzanni kuma bayan Nuhu zuwa ga mutanensu.
فجاءوهم بالبينات.
Suka zo musu da hujjoji bayyanannu su waɗannan ainihin wato manzannin.
فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل.
Ba zan san imani da irin abin da waɗancan mutane suka karanta ba can gaba.
كذلك يطبع الله على قلوب المعتدين.
Eh?
كذلك يطبع على قلوب المعتدين.
Kazalika, haka nan inji Ubangiji na tsaba wato muke shafewa, muke ala qulubil mu'tadin, ga muke shafe zukatan wato masu yin shishigi, inji Allah.
ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون.
Sannan bayan annabi Nuhu da waɗannan manzanni sai muka aiko annabi Musa kuma da ɗan uwansa Haruna.
إلى فرعون وملئه.
Zuwa ga Fir'auna da shi da jama'ansa gaba ɗaya.
بآياتنا.
Da ayoyin mu guda tara.
فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Fastakbaru, sai suka yi girman kai, anil imanin biha, gabarin imani da ita, wa kanu, suka zama qauman mujrimin, mutane masu zunubi, inji Allah.
فلما جاءهم الحق من عندنا.
Lokacin da gaskiya ya zo musu daga gare mu.
قالوا إن هذا لسحر مبين.
Sai suka ce ai wannan sihiri ne kawai bayananne.
قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم.
Qala Musa, sai Musa ya ce da su ataquluna lil haqqi lamma ja'akum, za ku faɗa wa gaskiya san da gaskiya zama ku ce wa gaskiya sihiri ne?
أسحر هذا ولا يفلح الساحرون.
Suka ce asihirun hada, shin yanzu wannan sihiri ne? Wala yuflihu sahirun, wala yuflihu sahirun, alhali masu sihiri ba sa cin nasara.
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
To kullum idan mai wa'azi na gaskiya ya zo yana wa'azi kuma ana fahimta abin da yake, ana dawa zuwa ga addinin Allah. Masu mulki kullum suna ganin mai wa'azin nan in yayi ƙarfi ya samu jama'a zai ƙwace musu mulki ne. Saboda haka sai ga suna ta tsoro. Kalu, suka ce ajitana, shin ka zo mana ne litalfitana, don ka karkatar da mu, amma wajadna alaihi aba'ana, mu bar irin addini da muka samu iyayenmu akai tun kakannin kakanni, su malam wane, su malam wane, duk akai suke, mun tashi muna bin hanyar su, ka zo ka karkatar da mu da sabon addini kuma yanzu haka, wato abin da ya kawo ka kenan. Wata kuna da kuma kibir ya fil ardi, kun zo wato abin da ya kawo kenan, kun zo ne domin wato ku karkatar da mu, wato in kuka samu jama'a sai ku ƙwace wato ainihin mulki a bayan kasa.
Wa ma nahnu lakum bi mu'minin, suka ce ba za mu yi imani da ku ba.
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم.
Sai Fir'auna ya ce ituni bi kulli sahirin alim, ku zo mai da dukkan wani mai sihiri wanda yake wato masani.
فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Lokacin da ainihin masu sihirin suka zo, sai Musa ya ce da su alqu ma antum mulqun, ku jefa irin abin da duk kuke iya jefawa.
فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر.
Lokacin da suka jefa ainihin wato kayan sihirin su, sai Musa ya ce ma jitum bihi sihirin, duk abin da kuka zo da shi ɗin nan wato sihiri ne.
إن الله سيبطله.
Hakika Allah da samun zai bata wannan aiki na.
إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
Lallai Allah baya gyara ayyukan masu barna.
ويحق الله الحق بكلماته.
Allah zai tabbatar da gaskiya kuma ya bayyana gaskiya nan wato da ainihin wato kalmominsa.
ولو كره المجرمون.
Ko da miyagun mutane sun ki.
فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم.
Na'am. Amma amana da Musa, ba wanda suka yi imani da Annabi Musa illa zurriyatan, sai waɗansu ƴan jama'a gurin min qaumihi, daga cikin mutanensa, saboda mai ala khawfin min fir'auna, saboda tsoron fir'auna wa mala'ihim, da shi da jama'ansu, an yaftina, wato kada su fitine su kenan, su azabtar da su.
وإن فرعون لعال في الأرض.
Shi fir'auna ya zama wato mai girman kai ne a bayan kasa, ya ce shi Allah ne.
وإنه لمن المسرفين.
Lallai shi fir'auna ya daga cikin wato masu barna.
وقال موسى يا قوم.
Sai Musa ya dawo kuma yana faɗin magana domin ya kwantar da hankalin mutanensa, sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane na.
إن كنتم آمنتم بالله.
In kun kasance kun yi imani na gaskiya tsakaninku da Allah.
فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Duk abin da kuke gani na fitina ku yi haƙuri, ku dogara da Allah in kun kasance ku musulmi ne na gaskiya.
فقالوا على الله توكلنا.
Allah tawakkalna, ga Allah muka dogara.
ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
Suka ce ya rabbana, rabbana, ya Ubangiji mu, la taj'alna fitnatan, kar ka sanya mu zan fitina li qaumi zalimin, ga mutane azzalimi. Ma'anan fitina a nan wato ya Ubangiji kada ka ɗora mana wata lokacin da muke bayyana da addini, kada ka ɗora mana wata musiba da zai hana mu ida wato abin da muka sa a gaba. Domin mai kira zuwa ga addini in ya tashi yana yi, mutane suna ganin abubuwan da yake yi na ya saba al'adunsa, zai ga musiba, zai ga kaza. To in har wata musiba ta same shi ko ya mutu abin bai yi ƙarfi ba, sai a ce yawa ai yana zagin waliye ne. Na'am.
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
To yin haka kuma sai hana waɗansu masu imani su shigo su yi imani. Domin ga jagoran addini yana kira zuwa ga addini, su kuma masu shirka suna ce zai gamu da waliyai ai kaza da kaza da kaza da kaza, ai zai gamu da musiba. To aka ga ina cikin abin kuma abubuwa suka same shi. To sai wannan sai wasu marasa imani su ga abin kaman gaskiya ne. Kaga wannan rashin imanin su saboda abin da ya samu wancan ɗin nan ya zan fitina. Shine ke cewa la taj'alna fitnatan, kar ka sanya mu zan fitina da qawmi zalimin, ga mutane azzalimai. Wa najjina, Ubangiji ka tsayar da mu bi rahmatika, da rahmatka, min alqawmil kafirin, daga mutane kafirai.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين.
Na'am. To Fir'auna ya hana sallah ma kaf gaba ɗaya a cikin ƙasa. Da an ga an taru ana sallah ko cikin masallaci sai a ga aka kawo mutane a kashe su.
Ya sami kan gina.
Haka yake, sai da ya zauna shekara 400 da mulki a Masar Fir'auna, bai taɓa ciwon kai ba. Ya ce shi Allah ne. Ya ce ba dai abu a yi wani sallah ba. Wa ake wa sallah? Aka ce Allah. Ya ce to ba wani Allah, ni ne Allah. In ji shi. To saboda haka sai Allah ya ce to tun da yake haka ne, kowane musulmi in ya tashi gina gida, wato ya sanya alƙibla, ya sanya in ya tashi gina gida wato ya sanya abin nan ƙofar gidansa daidai da alƙibla, ko cikin ɗakinsa ya sanya shi daidai da alƙibla. Saboda haka sai mutum ya miƙe cikin gida yana sallah, da kuma yana da masu bincike Fir'auna, sai a shigo cikin gida ana dubawa, da an kana sallah sai a kama ka. To kaga hikimar wannan, da an leko an ga kana sallah shikenan sai ka daina sallah kuma kama wadansu shirye-shirye, da ba sallah kake yi ba. To Allah shi kiyaye. Wa awhayna ila Musa, muka yi wahayi zuwa ga Musa wa akhihi, da shi da dan uwansa Harun, an tabawwa ali qaumikum bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan, ku sanya ainihin wato gidajen ku wato ga alqibla, musalla tusalluna fihi, wato ku riƙa sallah ta nan. Na'am. Wa aqimu salata, ku tsaya da sallah, wa bashiril mu'minin.
أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين.
Na'am. Ku bishara kuma ga mu'minai bin nasarar da cin nasara wajen jannatin da kuma shiga aljanna.
وقال موسى ربنا.
Sai Annabi Musa ya tsaya kuma yana addu'a saboda cin mutuncin ya yawa, sharrin ya yawa, sai ya tsaya yana addu'a kuma me yake cewa?
إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا.
Yace rabbana, ya ubangijin mu, innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan, kai ne ka baiwa fir'auna da shi da jama'ansa, kai ne ka ba su wato abubuwa na rayuwa, wato na ado, wato a nan rayuwar duniya.
Wa amwalan ko da kuma dukiya, kai ka ba su dukiya, ka ba su mulki, ka ba su zama lafiya, ka ba su ainihin lafiyan, ka ba su kuma ainihin wato mulki a bayan kasa. Saboda haka suka ba abin da ya kamata su yi, sai su ci mutuncin bayinka masu kira zuwa ga addinin ka, kuma su hana addinin ka. Allah, kai ka ba su wannan mulkin. Sai a nan rayuwar duniya, ya Ubangiji.
في الحياة الدنيا. ربنا ليضلوا عن سبيلك.
Ubangiji, ka ba su wannan liyudillu an sabilika, suna nasu tabbatar da bayan ka ba da wannan nima, kana kallo ya Allah.
ربنا اطمس على أموالهم.
Sai ya fara masa addu'a kuma ya ce rabbana, ya Ubangiji, atmis ala amwalihim, Allah ka shafe duk dukiyoyin da ka ba su.
واشدد على قلوبهم.
Allah ka kame zuciyarsu, wato kar ka sa su yi imani.
فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Kar su yi imani har sai ka kar su yi imani har sai sun ga azaba mai tsanani, sai ka kama su da azaba sannan su yi imani, inda imani ba zai musu amfani ba.
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما.
Kada sai Allah ya ce kar ujibat da'watu kuma an ji addu'a ku, an amshi addu'a ku, fastaqima, ku tsaya zuwa ga kira zuwa, ku tsaya kan hanyar Allah, kuna kira zuwa ga addini kai, ku ci gaba da wa'azi. Na'am.
ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Kada ku bi hanyar waɗanda ba su yi imani, waɗanda ba su san abin da suke yi ba ga addini.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا.
Sai muka ƙetare da bani Isra'ila wato kogi, muka Musa yadda ki sandansa, wato yadda ki kogi da sandansa ke kogi take ce, sai suka shiga suka ƙetare kenan ko hatta mene wajunuduhu wa ayam fatbahum fir'auna, sai fir'auna kuma ya bi su, wajunuduhu, da shi da rundunarsa, bagayan, saboda ainihin zalunci, wa da wanda kuma tsananin kiyayya da ke tsakaninsa da su.
حتى إذا أدركه الغرق.
Har sai da lokacin da nuta ta kama shi cikin kogi, Allah ya tsirtar da mutanen Musa da shi Musan kansa.
قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Allah. To lokacin da Musa yadda ki sanda da yadda ki kogi da sandansa, sai Allah ya fidda hanya akan kan kogin ne, tara ruwa haka nan. Sai Musa da mutanensa duk suka ƙetare. Fir'auna kuma sun da mutanensa duk sun fito gaba ɗaya don a zo a kakkama su a kakkashe. Musa ta sun gama fita, Fir'auna kuma sun gama shiga. Sai Allah ya ce kogin ta sai aka halaka su. To lokacin da yake halaka nan, ga abin da yake cewa shi Fir'auna. Kala, sai ya ce amantu, na yi imani, yanzu na yi imani, annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'il, cewa babu wanda za a bauta masa sai wanda bani Isra'ila suka yi imani da shi ɗin nan. Wa ana minal muslimin, ni ma ina daga cikin musulmi yau. Ina.
قال أنا قد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Allah ya ce yanzu da ka yi imani, wa kana sai da kablu, alhali ka yi tsiyanka, ka saba wa Allah da can, ka ta tsiya ta kunka, wa kunta minal mufsidin, kana daga cikin masu barna, yanzu kuma ka dawo da kaga halaka ka ce ka yi imani, ina.
فاليوم ننجيك ببدنك.
Allah ya ce a yau za mu tseratar da kai wato da gangan jikinka kawai.
لتكون لمن خلفك آية.
Domin ka zan aya ga waɗanda suke zuwa a bayanka. Domin lokacin da aka halaka da Fir'auna, wasu ma saboda tsananin firgita da tsorata da Fir'auna ba su yarda ya mutu ba. Sai da Allah ya fidda gawansa gashi nan a fili ana gani suka ce eh lallai ya mutu. Da wasu ma sun fara ganin kamar Allah ne, kamar ya mutu, ce bai mutu ba, yana ganin gaba, kamar wasu shugabanni lokacin jahiliya ce wa yana ganin gaba. Na'am.
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Wa inna kathira minan nasi, kuma da yawa daga cikin mutane, an ayatina la gafilun, masu rafkana ne ga barin ayan, ba sa lura da ayoyin mu, inji Allah. Na'am.
ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق.
Hakika mun saukar da bani Isra'ila masauki na gaskiya.
ورزقناهم من الطيبات.
Muka arzuta su da ainihin daɗaɗan abinci masu tsarki.
فما اختلفوا حتى جاءهم العلم.
Ba su saba wa juna ba sai da sanda ilimi ya zo musu tukun.
إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Lallai Ubangijinka zai hukunci tsakanin su ranar alkiyama cikin abin da suka saɓani cikin sana al'amarin addini.
فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك.
Idan kana shakka ya kai Muhammad akan wannan littafin Alqur'ani, wato kana shakkansa, idan fa in kunta fi shakki, in ka kasance cikin shakka, mimma anzalna ilayka, daga abin da muka saukar mana Alqur'ani.
فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك.
Ka tambayi waɗanda ke karatun littafin At-Taura da Linjila a gaban ka mana, ka tambaye su mana.
لقد جاءك الحق من ربك.
Hakika gaskiya ya zo maka daga wajen Ubangijinka, shine Alqur'ani.
فلا تكونن من الممترين.
Kada ka zan daga cikin masu shakka. Manzon Allah ya ce ban yi shakka ba ya Allah.
ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
Allah ya ce wa annabi wala takunanna, kadda ka yadda ka zam, kaga wannan nunu tawkid ne, wala takunanna, kadda ka yadda ka kasance, min alladhina kadzabu bi ayati Allah, daga cikin waɗanda suka karyata ayoyin Allah. In kai haka fatakuna min al-khasirin, sai ka zan daga cikin masu hasara.
إن الذين حقت عليهم كلمات ربك لا يؤمنون.
Hakika waɗanda kalmar ubangijin kai wajaba kansu cewa lallai yan wuta ne sai ya musu azaba, la yu'minun, duk irin wa'azi da aka musu ba za su yi imani ba.
ولو جاءتهم كل آية.
Ko da kowace aya ta je musu ita da kanta ayar din.
حتى يروا العذاب الأليم.
Sai fa sun ga azaba mai tsanani tukun, kamar yadda Fir'auna ya gani ɗin nan.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس.
Falaula, me ya hana, kanat qaryatu, a samu wata alƙarya, wato urida ala, ana nufin mutanen alƙarya, amanat, ta yi imani, kabla nuzul azab, tun gabanin azaba bai zo mata ba, fa nafaha imanuha, kuma imanin ta ya mata amfani, ba a samu wannan alƙarya ba illa qauma Yunus, sai mutanen annabi Yunus.
لما آمنوا كشفنا عنهم العذاب.
Lokacin da suka yi imani sai muka yaye musu azaba su.
عنهم العذاب الخزي في الحياة الدنيا.
Azabar jin kunya a nan rayuwar duniya.
ومتعناهم إلى حين.
Sai muka je da su daɗi ilahin zuwa lokacin mutuwa. Kun ga mutanen annabi Yunusa, wato Allah ya turo musu annabi Yunus ya zo ya ci musu wa'azi. A wani gari ana kiran garin Ninawa. Ninawa. Da ya zo ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, sai suka ki. Ya ce in ba ku karɓi wa'azi da nake muku ba fa, ku dawo ku bauta wa Allah shi kadai, in kun ki fa Allah zai sauka muku da azaba. Suka ki. Saboda haka sai ya fushi. To garin bakin kogi ne haka, ana ƙetarewa da jirgi. Sai ya fushi. Da ya fushi sai ya bar garin, alhali Allah bai ce ya bar garin ba. Sai ya tafi ya hau jirgi, alhali Allah bai ce ya hau jirgi ba. Sai ne ya ƙetare, wato ya bar su. Kamar ka zo wajen mutane ka yi musu wa'azi su gane kuma su ki wa'azin nan, ka yi fushi ka bar su. Ai kaga ƴan more an yi kai daidai ko? Amma kaga su ga annabawa kuma laifi ne. Eh, to shine in ban manta ba Allah ya cewa wa inna Yunus.
وإن يونس لمن المرسلين.
Allah ya ce hakika annabi Yunusa yana daga cikin manzannin Allah. Shi annabi Yunusa nan, wato akwai annabi Ilyas da yawan mutanensa wa'azi, da yawan mutanensa wa'azi ba su yarda ba, wato sai ya gudu ya bar su. Ya zo sai ya zauna a wajen wata, ya samu ya yi zaman hijira a wajen wata tsohuwa, ya samu wata 6. Tsohuwar tana ta wahala da shi, tana ba shi abinci, bata san ga matsayinsa ba. To sai ya samu tsohuwan Allah ya bata arzikin aihuwa da tsufanta, tana shayar da wani jariri. Wannan jaririn shine annabi Yunusa. To da ya zo tashi sai addu'a ya ce wannan ɗana ki Allah ya sa masa albarka. Kun san kuma Allah yana karɓan addu'an bako. Saboda haka in kun yi bako zai tafi, ku yi ƙoƙari ku roke shi ya muku addu'a. Allah na amsa addu'an bako. Ko kai ne ka je gari ka kalli gabas da yamma, kudu da arewa, ka saba ka ga wanda ka sani ba ko ɗaya, an ce mutumin wannan mutumin Allah ya gafarta masa in dai tafiya sana alkhairi ne, sannan kuma an yi addu'a Allah zai ji. To saboda haka sai shi wannan sai ya tafi annabi Ilyas. To annabi Musa Allah ya bashi annabta, ya tura shi wajen waɗannan mutane, ya musu wa'azi kuma ba su yarda ba. Saboda haka sai ya bar su. Da ya bar su shikenan sai ya tafi da fushi, ya tafi ya je ya hau jirgi da niyan zai ƙetare kuma ya bar su ma gaba ɗaya. Shine Allah ke cewa wa inna Yunusa laminal mursalin, hakika annabi Yunusa yana daga cikin manzannin Allah. Ya abin ya faru?
إذ أبق إلى الفلك المشحون.
Lokacin da ya gudu sai aka ce a baka, sai zama kaman abdun abikun, kaman kana da bawan ka sai ya gudu, domin bawan Allah ne. Idan abaka, lokacin da ya gudu ya tafi ilal fulkil mashhun, ya shiga wani jirgi wanda aka masa lodi, ga mutane ga kaya, da niyan ya ƙetare kuma ya tafi ya bar mutanensa, saboda ya musu wa'azi ba su yadda ba. To ina cikin tafiya akan ruwa shikenan sai jirgi tana ya tana abin nan tangal tangal za ta kife cikin ruwa. Dama adan jirgin ne, duk da an ga jirgin tana so ta kife, to akwai wani bawa da ya gudu ba da izinin mai gidansa ba. To sai mutanen jirgin ɗin suka ce me ya faru, akwai wanda ya gudo nan ba da izinin Ubangiji mai gidansa ba? Sai aka yi shiru. Akwai wanda ya gudo ba da izinin mai gidansa ba? Sai aka yi shiru. Suka ce to za a yi ƙuri'a. Sai aka rubuta Abdul Abaka a takarda ɗaya, sai aka nannaɗe, sai kuma aka rubuta ba komai cikin sauran takardu. Sai aka haɗa aka ce to kowa ya ɗauka, wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka. Ce to kowa ya buɗe ya riƙe hannunsa kuma kowa ya buɗe ya riƙe. Sai a zo a duba wannan ba komai, a zo a duba ba komai, a duba na Yunusa sai a ga Abdul Abaka, a sai bawan Allah ne wanda ya gudo wato ba da izinin ubangijinsa ba. To ya abin ya faru?
فساهم فكان من المدحضين.
Sai aka yi ƙuri'a, aka yi ƙuri'a, fa kana min al-murkalin, sai ya zama daga cikin wanda aka rinjaye su, sai ƙuri'a ta fada kansa, a sai shi ne.
فالتقمه الحوت وهو مليم.
To akwai ada guda, idan haka ya faru ga mutum sai a ɗauke shi a jefa cikin teku, cikin kogi, ya halaka shi kenan. In ba haka ba jirgin gaba ɗaya da kayan zai kife kuma, maimakon ayi asara rayuka gara ayi asara wannan rai guda. Aka ɗauke shi shikenan sai aka jefa cikin kogi. Ana jefawa cikin kogin nan falta kama hulhutu, sai Allah ya sa wa akwai wani kifi babba daga cikin kogin sai ya taso, sai ya buɗe baki, shikenan sai ya fada cikin bakin kifin, sai ya rufe bakinsa, sai ya koma cikin ruwa. Shine falta kama hulhutu, sai kifi ya haɗe shi, ya loma da shi kawai ya haɗe shi, wa huwa mulim, alhali yana mai zargin kansa ciki, wato ya gudu yanzu ya gane kuskurensa, a sai ya gudu ya taso ba da izinin ubangijinsa ba. Sai kifin na ta yawo da shi cikin ruwa, kun kuma akwai zafi fa, ga duhun ruwa, ga duhun cikin kifi.
Ga kuma duhun dare, abin da dare faru. Kun ga kuma ga zafin cikin kifin nan. Kifin ma sai da Allah ya rantsuwa da kifin a cikin Alkur'ani. Babban kifi ne. Allah ya ce nu sunan kifin.
نون.
Sai Allah ya sa masa suna kuma sai ya ce Zannun, mai kifi. Eh? Ba fa Zannun na angonku ba. To ya abin ya faru?
فلولا أنه كان من المسبحين.
Lokacin da ya fada cikin kifin nan sai koma ga Allah. Kun san bawan Allah in ya ga wahala ga yake komawa? Ga Allah. Sai Allah ya yi masa. Sai kama yin tasbihi a cikin kifin. Ina la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz
فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك.
Sai ya kama kiran Allah cikin dufai, ga duhun dare, ga duhun kogi, ga duhun cikin kifi. Yana kiran Allah, Allah ilaha illa anta, ba abin bautawa da gaskiya sai kai. Inni kuntu subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji.
إني كنت من الظالمين.
Yace ni na zan daga cikin azzalimai, na cuci kaina ya Ubangiji. To wannan addu'a in mutum na cikin bakin ciki in ya karanta Allah zai yaye masa. Addu'ar zannun kenan. In kana da buƙata riƙe wannan addu'an kana yi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baka samun lokaci mai tsawo, Allah zai yaye ma ya ma wannan buƙata. To an ce ba sai da zauna cikin kifin nan ba. Wasu malaman suka ce sai da zauna kwana 40 cikin kifin. Sai ya miƙe cikin kifin ya yi sallah, ya yi motsi, ya juya cikin kifin. Babban kifi ne, halitta da ke cikin ruwa Allah kaɗai ya sani. Shine Allah ke cewa falawla an kana minal musabbihin ko?
فلولا أنه كان من المسبحين.
Ba dan ya zan daga cikin masu tsarkake Allah, masu yi wa Allah tasbihi a cikin kifin nan ba.
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Allah ya ce wallahi lalabitha fi batnihi, wallahi da ya zauna cikin kifin nan, la sara batnul huti sijnan lahu, da cikin kifin nan ya zama custody, ya zama ainihin wato wurin detention gare shi ila yawmi yub'athuna, zuwa ranar alkiyama.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
Amma saboda albarkan tasbihi da yake ɗin nan, in yi tasbihi sai kifin ya ji kaman garwashin wuta aka jefa masa a ciki. Kamar yadda kake zaune ne a ɗauko garwashin wuta mai zafi a sa maka a ciki haka, ya zaka ji? Haka kifin ke ji. Da ya tasbihi dai sai kifin ya ji wato bai iya zama lafiya, ya haɗe musiba ne a cikinsa. Fana bazana bil ara'i, sai muka jeho shi inji Allah wato a fili haka a gaba. Wa huwa me?
وهو سقيم.
Jikinsa duk wato huwa sakim, yana mai ciwo, kaga jikin ya kunkumbura saboda kwana 40 cikin kifi, ai kaga zai za a jeho shi wato da rashin lafiya, ko tafiya ba zai iya yi ba, ko miƙiya ba zai iya yi ba. Amma sai Allah ya masa wani abu. Me ya masa?
وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
Ana jeho shi, kifin na jeho shi sai ta zauna lafiya. Sai Allah ya tsira da itacen kankana kuma a kansa. A bakin kogin sai Allah ya tsira da itace a lokacin itacen kankana, kun san kankana? To kankana, sai ta masa inuwa kuma. Sannan wato kuma kankana a kuda bai sauka a kai. Ko yana sauka a kai? Baya sauka a kai. Bayan wannan kuma sai Allah ya turo wata barewa, sai ta wata tsaya tana shan ruwa a bakin kogi. Tana shan ruwa, shi kuma yana shan nonon ta. Har jikinsa yayi ƙarfi. Shine Allah ke cewa fa nabadnahu bil ara'i huwa sakim wa anbatna alaihi shajaratan min yaqtin. Sai muka tsira masa da itacen kankana a waje. Me ya faru?
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Farsalna.
فأرسلناه إلى 100,000 ويزيدون.
Sai Allah ya sake tura shi wajen waɗannan mutane. Waɗancan mutane ya kamata mu san hali kuma da suke ciki. Kamin ya bar su ya faɗa musu cewa Allah zai turo muku azaba in ba ku yi imani da abin da nake gaya muku. Amma azaban ba zai zo muku sai Allah ya kawo muku alamomi. Rana ta farko fiskan ku zai zama kaza, rana ta biyu fiskan ku zai zama kaza, rana ta uku Allah zai halaka ku. Da suka shafa ba su gan shi ba, sai Allah ya kawo musu alamomin azaban gashi nan. Fiskan su ta canza kamar yadda ya gaya musu, sai suka tuba, sai suna ta neman shi, suka tuba, sai Allah ya kawo da azaba. Da Allah ya kawo da azaba kuma sai suna neman shi ruwa a jallo. Can kuma sai Allah ya dawo da shi, ya tura shi zuwa wajensu. Da suka gan shi shikenan kawai sai muna kuma aka rungume shi hannu biyu. Shine Allah ke cewa fa arsalnahu, sai muka aike shi ila mi'ati alfin, zuwa ga mutane waɗanda yawan su ya kai 100,000, aw yazidu, ko kuma ya mafi 100,000. Na'am.
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Sai suka yi imani, sai muka je da su daɗi har zuwa lokacin mutuwa su, inji Allah.
فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون.
Mu dawo wajen karatunmu.
لما آمنوا كشفنا عنهم العذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
Ci gaba. Mun ji wannan.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا.
Walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya so, la amana man fil ardi kulluhum jami'a, duk mutanen duniya gaba ɗaya da duk sun imani. A sai waɗanda ba su yi imani ba, Ubangijinka ne bai so ba. Na'am.
أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
To yanzu kana ka riƙa matsa mutane ne hatta ya kunu mu'mini, sai sun zama mu'mini dole. Ai bai da ka matsa mutum Allah bai sa imani ba zai imani ba. La ikraha fi dini, ba a matsa mutum wato tilas ya karɓi addini. Ga mutumin da bai shigo musuluncin ba fa, amma wanda ya riga shigo musuluncin tilas ne kawai karɓi addini. Ba.
Da zai hatta zakka ma an ce man mana az-zakata ukidat minhu karhan, mutumin da yake ba da zakka a kama shi a daure shi a fitar masa da zakka. Na'am.
وما كان لنفس أن تؤمن بالله أن تؤمن إلا بإذن الله.
Eh? Ma kana nafsin, bai yiwa ga wata rai, ga wani mutum kenan, an tumina, wato wannan ran ta yi imani, illa bi idnillahi, sai da idnin Allah.
ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون.
Ubangiji yana sanya ainihin azaba alal ladina la yaqilun
قل انظروا ماذا في السماوات والأرض.
Ga waɗanda ba su da hankali, ba su fahimtar ayoyin Allah. Kul, Allah ya ce, unzuru, ku duba, ku yi dubi ku gani mana, ma za fi samawati, me yake cikin sammai da wal ardi, da ƙasa.
وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Da ayoyi da gargaɗi duk da ake wa mutane ba su yi imani ba zai musu amfani ba inda ba su yi imani ba.
فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم؟
Hal yanzu zuwa shi mutane wanda ba suke shaurare ne? Ba sa shauraron komai illa mithla ayyamin ladina khalu min qablihim, sai misalin irin kwanuka da suka wuce na mutane wanda suke gabanin su. Ba sa shauraron komai sai irin wato yadda aka halaka mutane ba su yi imani ba gabanin su, su ma suna shauraro a halaka su ne haka.
قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Kul ka ce fantasiru, ku shaurara, inni ma kuma ina tare da ku, minal muntazirin, ina cikin masu shauraro.
ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا.
In Allah ya tashi halakar da ainihin wato kafirai, sun manunajjar rusulana.
ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا.
Sai mu tseratar da ainihin manzanninmu da waɗanda suka yi imani tare da su.
كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
Allah ya ce kazalika hakan alaina, wato abin nan hakki ne akan mu inji Allah, nunajjil mu'minin, mu tsirtar da mu'minai.
قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله.
Kul ka ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum, in kun kasance, fi shakkin, cikin shakka, kuna kokonto, min dini, game da wannan addini na wani musulunci da na zo da shi, in kuna shakkan abin ba gaskiya ba ne, fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillah, ba zan bauta wa abin da kuke bauta masa wanda ba Allah ba ɗin nan.
ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم.
Walakin sai dai abudallahi alladhi yatawaffakum, zan bauta wa Allah ne kadai wanda shine ke karɓar rayukanku.
وأمرت أن أكون من المؤمنين.
Wa umirtu, an umarce ni, ana kuna minal mu'minin, in kasance daga cikin mu'minai.
وأن أقم وجهك لدين حنيفا.
Kuma an ce da ni a kin waje haka liddini hanifa, kam ainihin wato mika fiskarka ga addini wanda yake hanifa, wacce ta karkace wa sauran addini, wato sai addinin gaskiya kawai.
ولا تكونن من المشركين.
An ce da ni wala takunanna minal mushrikin, kada ka zan daga cikin mushrikai ya Muhammad.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك.
An ce da ni kuma wala tad'u min dunillahi, kada ka bauta wa wani Allah ma la yanfa'uka, wanda bautan ba zai amfana maka kawai ba in ka bauta masa. Wala ya sannan in baka bauta masa ba zai iya cutar da kai ba da komai.
ولا يضرك. فإن فعلت
Har in ka bauta wani Allah wanda bautansa bai iya tsira ma komai,
فإنك إذا من الظالمين.
kuma in baka bauta masa bautan bai cutar da rashin bautan bai cutar da kai da komai, har in ka aikata haka, fa innaka min az-zalimin.
إذا من الظالمين.
Fa innaka idan, to kai fa a lokacin min az-zalimin, ka daga cikin azzalimai.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Wa in yamasaka Allahu bi dhurri, idan Allah ya shafe ka da wata cuta, in Allah ya dora ma wata cuta, talauci ne ko rashin lafiya ne ko menene, fala kashifa lahu, ba mutumin da ya sai yaye ma cutar nan fa illa hu, sai Allah. Na'am.
وإن يردك بخير
Idan Ubangiji ya nufin ka wani alkhairi kuma ya same ka,
فلا راد لفضله.
ba mutumin da ya sai mai da alheri ne ya ga bai same ka ba, dole sai abin ya same ka.
يصيب به من يشاء من عباده.
In ma ya ce bari ƙoƙari ya hana, sai Allah ya buge shi, kai baka sani ba. Yusibu man yasha min ibadi, Allah yana samar da alkhairi ga wanda ya zo daga cikin bayinsa.
وهو الغفور الرحيم.
Allah mai gafara ne, rahimu kuma mai jin kai.
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم.
Kace ya ku mutane, to fa hakika gaskiya ya zo muku daga wajen Ubangiji ku. Ga littafin Allah ana karanta muku, maganar Allah ce kuma gaskiya ne, ya zo muku daga wajen Ubangiji.
فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Faman da wanda ya nemi ya shiryu da gaskiya nan, fa inna ma yahtadi li nafsi, wato shiryuwa a kansa ne.
ومن ضل فإنما يضل عليها.
Wa man dalla, wanda ya bace kuma, fa inna ma yadullu alaiha, batan wato ina nan a kansa ne.
وما أنا عليكم بوكيل.
Allah bai turo ni in zan wakili akan ku in tilasta ku dole ku karɓi addini ba.
واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله
To kada ka gane addini, wata bi ka bima yuha ilayka, abin da aka ma wahayi da shi daga wajen Ubangijinka ko wasbir, kuma ka yi haƙuri, domin addini sai da haƙuri. Na'am.
وهو خير الحاكمين.
Hatta ya kuma Allah, har Allah ya hukunci tsakanin ka da waɗanda ba su yi imani ba. Wa huwa khairul hakimin, Allah shine da ya masu hukunci.
سورة هود عليه السلام مكية وهي 121 آية.
Na'am. To gashi mun shigo sabuwar sura kuma, suratu Hud alaihi salam. Sura Hud. Wato wannan makiyatun, an saukar da ita a Makka ne, mi'atun, wato akwai ayoyi 100 cikin wannan sura, Wa isnata ko aw 23 aya, akwai aya 122 ko da 23. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, abin da take karantarwa wannan sura, wato huwa al-aqida, tana karantar da imani na ƙwarai kenan. Tauhidullahi bil ibada, wato kadaita Allah game da ibada, kada a bauta wa kowa sai Allah. Wal itiqadi bi risalatir rasul, kuma ayi imani da ainihin manzancin manzo. A bauta wa Allah shi kadai, kada hada shi da kowa cikin bauta. Kuma manzo da Allah ya turo sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kowane irin manzo Allah ya aiko, wato ayi imani da wannan manzanci da Allah ya aiko shi da shi. Wannan shine zama lafiya ga mutane. Sai ya ce me?
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را.
Na'am.
كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Sai ya ce alif lam ra, Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Kitabun ukimat ayatu, wannan littafin alqur'ani wato an kyautata ayoyinsa, thumma fussilat, sannan kuma ayoyin sai aka yi shi daki daki, mai bayani akan zina da caca da shan giya da kasuwanci da aure da menene, duk rayuwa na mutane wanda ya hada duniya da lahira, qur'ani ya yi bayanin sa daki daki. Min ladun hakimin khabir, wato wannan littafin alqur'ani daga Allah ne wanda yake mai hikima kuma masani. Na'am.
ألا تعبدوا إلا الله.
Allah ya saukar da wannan littafin alqur'ani Allah ta'budu illallah, cewa kada ku bauta wa kowa ya ku mutane sai Allah kawai.
إنني لكم منه نذير وبشير.
Innani lakum minhu nadirun, ni wato gare ku ainihin game da wannan littafin alqur'ani nadirun mai gargaɗi ne, wa bashirun kuma mai bishara ne ga wanda ya imani, wato cewa zai shiga aljanna.
وأن استغفروا ربكم.
Kuma Allah ya aiko ne in sanar da ku cewa ku nemi gafaran Ubangijinku daga shirka, kowa ya daina shirka ya dawo ya kama Allah.
ثم توبوا إليه.
Sannan ku tuba zuwa ga Allah bi ta'ati, ku yi wa Allah biyayya.
يمتعكم متاعا حسنا.
Allah zai rayar da ku, ya jiyar da ku daɗi, ya ba ku rayuwa mai kyau a duniya.
إلى أجل مسمى.
Za ku zauna lafiya cikin natsuwa har zuwa lokacin mutuwa.
ويؤت كل ذي فضل فضله.
Allah zai bai kowane mai daraja darajar sa yadda ya kamata.
وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
In kuka yin imani da wannan littafin alqur'ani da abin da manzo ya zo da shi, wato fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir, ina jiya muku tsoron azabar Allah yini mai girma, shine alkiyama.
إلى الله مرجعكم جميعا، إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير.
Ila Allah marji'ukum, kuma ku gaba ɗaya na ga Allah ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai ikon yi ne bisa dukkan komai.
ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه.
Na'am. Allah ce ku saurara, innahum su kafirai ko munafikai yasnuna sudurahum, suna karkatar da zukatansu, liyastakfu domin su koyewa alqur'ani. In sun ga mai wa'azi yana zuwa ko za a yi wa'azi sai su gudu a anguwan maza maza, ko sun ga mai wa'azi yana zuwa sai su karkatar da ba su son ganin mai wa'azin nan ma. Na'am.
ألا حين يستغشون ثيابهم.
Allah ya ce lokacin suke lulluɓe ka, in kuma in mai wa'azin ya bi su gadan gadan sai su toshe kunnuwansu, su rufe kansu da ainihin wato rigunansu, wato wasu ji shi wasu gan shi ba ke. To lokacin da suke wannan aiki,
يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Allah ya san abin da suke boyewa kuma ya san abin da suke bayyanawa.
إنه عليم بذات الصدور.
Allah masani ne game da abin da ke cikin zukatan bayansa. Allah ya san abin da ke cikin kirazan mutane.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها.
Na'am. Ci gaba.
كل في كتاب مبين.
To kaga wannan aya kawai sai ya rusa ainihin masu shirin family planning. A kan yadda jama'a in nan gaba za a zo a yi yawa, kowa kowa ya auri mata ɗaya ɗaya kawai, in ya tashi aihuwa in ya samu ƴaƴa biyu sun isa domin abinci ya zo ya yi kaɗan. Allah ya ce kai, waɗannan kafirai ne ba su da hankali. Wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata dabba da take rayuwa a bayan ƙasa illa alallahi rizquha, abincinta a wajen Allah yake ba hannun kowa ba. Wa ya'lamu mustaqarraha, Allah ya san inda take, wa mustawdaha, Allah ya san wajen mutuwarta. Eh?
كل في كتاب مبين.
Ya san makomanta bayan mutuwa kenan. Kullum kowanne fi kitabin mubin, rubuce yake cikin littafi, wato lauhin mahfuz. Abinda zaka ci da abin da zaka sha da rayuwanka da mukamanka da komai sai da Allah ya shirya kamun ka bar duniya. Na'am.
وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
A sai kaga wato masu shirin wannan shiri na cewa kai da iyali ba sa so musulmi su yi yawa ne. Don musulmi suke auren mata huɗu, suke auren mata uku, suke auren mata biyu, suke aihuwa, kaga mutum ɗaya da ƴaƴa sama nawa lokaci guda, ga musulmi sun yawa. To ta wannan hanya kausan kafirai suna faɗa da addinin musulunci, suna faɗa da musulmi don su ga ya za mu yi mu hana musulmi yawa, ya za mu yi mu hana su addini, ya za mu yi mu hana su wa'azi, ya za mu yi mu hana su sallah. Shi yasa aka bulo da wannan shiri. Don me? Don kada musulmi su yi yawa.
Su ko kafirai suna taiwa, suna taiwa, kan a waye gari yau da gobe sai ga musulmi kaɗan, kafirai da yawa. Wata ran sallah masallaci ma sai ga yana so ya gagara. Saboda haka kar wani musulmi ya ba da goyon baya ku yi ta aure. Manzala na cewa wata naka ku wata nasabu, ku yi ta aure, ku yi ta aihuwa. Ba ma ku yi aure bace, wata naka ku yi ta aure, ku yi ta aihuwa. Ni zan yi alfahari da yawan ku ranar alkiyama. Kun ga bari fa, mata da ta yi bari a filin alkiyama, Allah zai raya barin nan ya ce ka shiga aljanna. Sai ce ba zan shiga ba sai babana da jatumata sun shiga aljanna. Saboda haka Allah ba zai ba su nasara ba. Wa huwa alladhi khalaqa samawati, Allah shine wanda ya halicci sammai wal ardi da kasa fi sittati ayyamin, cikin kwana shida. Wa kana arshuhu alal ma'i, al arshin Allah wato gadon sarauta na Allah. Kamin Allah ya halicci sama da ƙasa yana da wani gadon sarauta wanda yake da sama da ƙasa da kursiyu. In an ɗauka aka jefa akan gadon nan sai ya zama kaman ka ɗauki sisi ne ka jefa a cikin drum. Wannan gadon sarautan Allah ba zama yake ba, na sarauta ne kawai. Wannan gadon kuma alal ma'i, akan ruwa yake. Ka gani? Sai kuma ya ce me?
ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Allah ya yi haka ne liyabluwakum, domin ya jarraba ku, ayyukum ahsanu amala, waye mai zai aiki mai kyau wanda ya dace da sunna cikin ku. Ci gaba.
ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا.
Wala in qulta ya Muhammad, idan ka faɗa musu ya kai Muhammad kace innakum mab'uthuna, ko za a tada ku min ba'dil maut, bayan kun mutu, la yaqulu
ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Lalle waɗanda suka kafirta wato za su ce, zaka ji suna cewa in hadha illa sihrun mubin, wannan sihiri ne kawai bayananne.
ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة.
Kuma in muka shaurara musu, muka jinkitar da azaba musu ba ila ummatin ma'dudatin, zuwa wani lokaci wato da muka kayyade. Na
لا يقولن ما يحبسه.
sai ce azaban bai zo ba ne har yanzu. Ba ya musu me ya riƙe azaba kuma mana azaba mana, ba an ce in ba mun imani ba za mu ga azaba ba. Ba ya musu me ya riƙe azaba kuma mana azaban mana.
ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم.
Lokacin azaban ne bai zo ba, inji Allah. Ala, ku saurara, yau ya ti lokacin da azaban ne ya zo musu, laisa masrufan anhum, wato ba mai iya juyar da azaban nan wato ya hana ya same su.
وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Abin da suka zama suna izgili game da shi wato zai fada akan su, zai same su.
ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة.
In muka ɗanɗana wa mutum kafiri rahama daga gare mu, ina cikin talauci muka bashi wadata, bai da lafiya muka bashi lafiya.
ثم نزعناها منه.
Daga nan sai muka zo muka ƙwace arzikin kuma muka ƙwace lafiyar da muka bashi.
إنه ليئوس كفور.
Shikenan kuma sai ya ɗebe ƙauna, kafurun, sai ya kafirce, ce kan anya za mu yi arziki yanzu za kuwa, da irin kuɗi da muke samu malam, da kaman war haka bara ɗin nan ga maka lacin kaza ɗin nan malam, gani da motoci kaza, gani da gidaje, gani da yara, gani da kaza, eh, amma ka duba yanzu abin da za mu ci ya Alhaji kai muna neman abinci ne, amma ai a lokacin kuɗi ya wuce. Allah shi kiyaye mu. Da mu je.
ولئن أذقناه نعماء.
In muka ɗanɗana masa ni'ima kuma.
بعد ضراء مسته.
Bayan wata cuta da ta same shi kamar talauci ko tsanani.
ليقولن ذهب السيئات عني.
La ya kula na saka na cewa da habba sai ya to ani, Allah ya yaye mini musiba ne kan.
إنه لفرح فخور.
Sai ya rinka alfahari kuma sai ya rinka farin ciki kuma yana alfahari.
إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات.
Sai fa waɗanda suke yi waɗanda amma waɗanda suka yi haƙuri suka yi aiki mai kyau su kan.
أولئك لهم مغفرة وأجر كبير.
To waɗannan suna da wata irin gafara kuma suna da lada babba.
فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك.
Ko kai zai yi ka bar wani shashin abin da Allah ya ma wahayi ka gaya mutane, kaga kana shakkan kada ka faɗa musu don kada su ma ta'annaci.
وضائق به صدرك.
Wato ainihin zuciyarka sai ya yi kunci game da abin, wato baka so ka faɗi. Mai yiwuwa ne Allah ya sauka ma da wani abu, wato ka faɗa mutane kana abin nan, wato kana so sai ka bar wani, mai yiwuwa ne ka bar wani abin da Allah ya ma wahayi daga wato daga gare shi, wato abin nan wa baikum bihi sadruka, zuciyarka sai ya yi kunci, wato saboda in ka gaya musu ga abin da za su ce ma.
أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك.
Saboda kana ganin wato kasu ce ma laula unzila alaihi kanzun, me yasa in annabi ne don me Allah bai sauka masa da taska ba, a cikin gidansa kawai yayi abin da yake so? Don me yasa yake zuwa kasuwa yake cefa ne? Don me yasa Allah bai aiko mala'ika ba? Don me yasa Allah bai aiko mala'ika zan shaida ba gare shi? In dai annabi ne, don me yasa yake zuwa kafin ya ce kasuwa yake cefa ne? Wato zai yi ka bar abin da shashin abin da Allah ya saukar ma saboda gudun kar su faɗa ma wannan magana.
إنما أنت نذير.
To ko su faɗi ko kar su faɗi ba ruwanka, inna ma anta nadhir, kai mai gargaɗi ne kurun, ba ruwanka.
والله على كل شيء وكيل.
Allah shi ne wato mai tsaro ga dukkan komai, in ka faɗi ka gama aikin shi ke.
أم يقولون افتراه.
Bal yaquluna iftara, a suna cewa Qur'ani ma kai ka kaga, wato Muhammadu ya kaki Qur'ani, wato ba na Allah ba ne, wai shi ya kaki Qur'ani ya rubuta da kansa.
قل فأتوا بعشر سور مثله.
Kace to in dai kuna ganin Qur'ani na kaga shi da kaina, fato bi ashir suwarin, ku kawo surori guda 10 misali misalin Alqur'ani. Wato kagagu kuma ku kaga ku kawo mu gani.
مفتريات. ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
In ba za ku iya ba, ai kuna da gumaka, ku je ku haɗa kai da ku da gumakan naku da waliyan naku, ku kago abin da ya kama da alqur'ani ma, in kuntum sadiqin, in kun kasance ku masu gaskiya ne.
فإن لم يستجيبوا لكم.
In ba su amsa muku ba game da wannan abin da kuka nemi su yi.
فاعلموا أنما أنزل بعلم الله.
To kasancewa fara muku kasancewa annama unzila bi ilmillah, an saukar da wannan alqur'ani da ilimin Allah.
وأن لا إله إلا هو.
Kuma cewa babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah.
فهل أنتم مسلمون؟
Hal antum muslimun? Ka tambaye su ka ce shin kun miƙa wuya zuwa ga Allah, kun musulunta, ko kuwa da sauran shakka har yanzu?
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها.
Wanda yake nufin rayuwar duniya ne kurun da ainihin wato ainihin kawarta.
نوفي إليهم أعمالهم فيها.
Za mu cika musu ayyukan su fiha cikin duniya din.
وهم فيها لا يبخسون.
Ba za mu rage musu komai ba, tunda duniya suke so sai mu ba su duniya, ba su da komai a lahira kenan.
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار.
Haka irin waɗannan mutane laysa lahum fil akhirati, ba su da komai a lahira illa nar, sai wuta, tunda duniya kawai suka zaba su.
وحبط ما صنعوا فيها.
Duk abin da suka aikata kuma cikin duniya ya ɓaci.
وباطل ما كانوا يعملون.
Abin da suka aikata shi ma ya ɓaci.
أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه.
Afa man kana ala bayyinati, shin wanda ya kasance akan wata hujja bayananniya min rabbihi, daga ubangijinsa, wa huwa annabi sallallahu alaihi wasallam, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
منه.
Afa man kana ala bayyinati, shin wanda ya kasance akan wata hujja bayananniya min rabbihi, daga ubangijinsa, wa huwa annabi sallallahu alaihi wasallam, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yataluhu shahidun minhu, sannan kuma ga wani mai shaida akan cewa abin da yake gaskiya ne yana biye da shi, shine alqur'ani.
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة.
Kuma gabanin zuwan alqur'ani akwai littafin Musa, shine at-taura, imaman wato jagora ne, wa rahmatan kuma rahama ce.
أولئك يؤمنون به.
Ulaika irin waɗannan kan yi da sun imani da alqur'ani.
ومن يكفر به من العذاب.
Duk wanda ya kafirce game da alqur'ani daga cikin waɗannan jama'a.
فالنار موعده.
To wuta ce makomarsa kawai.
فلا تك في مرية منه.
Kar ka zan daga cikin shakka wato game da wannan littafin alqur'ani kace ko ba daga Allah ba ne, a daga Allah ne.
إنه الحق من ربك.
Shi gaskiya ne daga wajen ubangijin.
ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Amma yawa yawan mutane ba su yi imani ba da alqur'ani.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
Wane ne mafi tsananin zalunci daga wanda ya kirkiri ƙarya jingina wa Allah, ya ce Allah ya ce, alhali Allah bai ce ba?
أولئك يعرضون على ربهم.
Waɗannan za a bujirar da su a gaban ubangijin su ranar alkiyama.
ويقول الأشهاد.
Mala'iku kuma su ce.
هؤلاء الذين كذبوا على ربهم.
Wato waya qulu ashhadu, mala'iku suna cewa a wannan lokacin haula alladheena kadabu ala rabbihim, waɗannan suna da suka yi karya wa Ubangiji.
ألا لعنة الله على الظالمين.
Ala ku saurara, la'anatullahi, la'anar Allah ta tabbata ala zalimin, ga akan azzalimai.
الذين يصدون عن سبيل الله.
Ko azzalimai suna waɗanda ke kange mutane daga hanyar Allah.
ويبغونها عوجا.
Suka ne suke nema wa hanyar Allah karkata.
وهم بالآخرة هم كافرون.
Su kuma game da lahira kafirai ne, ba su yarda cewa an mutu za a tashi ba.
أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض.
Irin waɗannan mutane ba su kasance masu buwayar Allah ba bayan ƙasa, Allah zai kama su.
وما كان لهم من دون الله من أولياء.
Ba su da wani wali da ya sai ya taimake su in ba Allah ba lokacin da Allah ya kama su.
يضاعف لهم العذاب.
Allah zai rubuta musu azaba ranar alkiyama.
ما كانوا يستطيعون السمع.
Saboda ba su kasance suna saurara, suna iya samun lokaci ma na sauraron alkur'ani.
وما كانوا يبصرون.
Ba sa kuma ainihin wato abin nan lura da alkur'ani, wato kallo irin na lura.
صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Na ce za mu kwana ne yau.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ka miƙe, ka miƙe kansa. Ga shi koya ganka.
Tambaya daga hannun Musa Baba Ahmed. Yace tambaya na ɗaya, shin idan ka auri mata
Ina ka samu wannan?
matan da ba musulma ba ne, shin akwai laifi?
Eh, da laifi mana in kai musulmi.